Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wa akhlifna khairan minha. A ‘yan uwa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu mutanen garin Rigacikun, Igabi Local Government, jihar Kaduna, yau Allah ya ƙaddara mun tashi da wata babbar damuwa, shine rashin da muka yi na wani ɗan uwa mai girma Justice Tanimu Zailani, tsohon Attorney General na jihar Kaduna. Shine Allah mai girma da ɗaukaka ya karɓi ransa. Fatanmu Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah shi yafe masa dukkan laifuffukansa da kurakuransa. Ayyukan da Allah ya azurta shi ya aikata na alkhairi, muna roƙo Allah ya sa mai a mizanin ayyukansa na alkhairi. Kurakurai ko laifuffukan da ya aikata, muna roƙon Allah ya yafe masa. Justice Tanimu Zailani, a iyakar saninmu, wala nuzakki alallahi ahada, amma a iyakar saninmu da fahimtarmu da shi, mutumin kirki ne, kuma mutum ne mai taimakon al'umma, kuma yana ɗaya daga cikin tagomashi ko alfarma da yamma mutanen wannan gari Rigacikun ko lardin Zazzau gaba ɗaya, ko in ce jihar Kaduna ma, ɗaukan mutane aiki. Nan dai garin Rigacikun, wallahi ni ba zan iya ƙirge adadin mutanen da ya ɗauka aiki ba. Akwai ran da ya nuna min cewa yana buƙatar manya-manyan limaman nan namu na Juma'a. In na ce manyan limamanmu na Juma'a, ina nufin Izala, ɗariƙa. Ya ce yana da buƙatar ya ga cewa ya ɗauke su aiki, ma'ana an ba su aikin alƙalanci, maimakon a matsayinsu na malaman addini limamai su riƙa bi gidajen wasu mutane attajirai suna neman wani abu. Banda limaman wa'innan ɓangarorin guda biyu, Alƙali Malam Abubakar Salihu yana ɗaya daga cikin wanda Justice Tanimu Zailani ya ɗauka aiki. Alƙali Malam Abdulrahman Ibrahim yana daga cikin wanda Justice Tanimu ya ɗauka aiki. Malam Shehu, na'ibina a masallacin Ɗan Kande, yana cikin wanda Justice ya ɗauka aiki. Akwai alƙalai da yawa, su Alƙali Malam Buhari Birnin Gwari, su Malam Muhammad Sani, su Malam Yusuf Alaramma. Wallahi ba zan iya ƙirge adadinsu ba waɗanda ya ɗauka aiki. To ni kuma ga ɗabi'a irin tawa, wallahi duk lokacin da na ga ma'aikacin gwamnati babba yana taimaka ma na ƙasa da shi, yana ba su aikin yi na dogaro da kai, to ni ya gama biya mun bukatata. Yau Justice Tanimu Zailani ya koma zuwa ga Ubangijinsa, kuma alhamdulillahi, duk wanda ya ga yadda mutane suka zo don jana'izar daga arewacin ƙasar nan, to ya san Justice Tanimu Zailani alhamdulillahi mutumin kirki ne. Na taɓa ganin wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka wuce da wata gawa a majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mutanen da ke majalisin suka faɗi alkhairi akan gawar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wajabat."
Ba daɗewa sai aka sake wucewa da wata gawa, aka yi mummunar shaida akan wannan gawar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat. Bayan an ɗau lokaci sai wani mai tambaya ya ce, ya Rasulallah, an wuce da gawar farko an faɗi alkhairi akan ta, kace wajabat. An sake wucewa da gawa ta biyu an mummunar shaida akan ta, kace wajabat. Ya Rasulallahi, me ya wajaba akan ta farko? Me ya wajaba akan ta biyu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wacce kuka yaban alkhairi akan ta, aljanna ta wajaba akan ta. Wacce kuka yi mummunar shaida akan ta, wuta ta wajaba akan ta. Domin ku mutane antum shuhada'ullahi alal ardi, ku ne shaidun Allah akan ƙasa. Banda wannan, ga hadisi da ya inganta inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda mutum 40 suka yi sallah akan gawarsa, kuma wa'innan mutane kowannen su ya shaida la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah, ba tare da ya haɗa Allah da kowa ba wajen ibada, to wannan mutumin insha Allahu ya shiga aljanna. Wanda adadin mutanen da suka yi ma wannan bawan Allah sallah a yanzu, idan ka ce sun kai mutum 5,000 ko sama da haka, ba kai kuskure ba. Fatanmu Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Kuma ya kamata mu ɗauki darasi, domin ita mutuwa, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce kullu man alaiha fan, ma'ana duk wani wanda yake doron ƙasan nan, ba wai cewa aka yi zai ƙare ba, ya ma riga ya ƙare. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah ne kaɗai kurum mai tabbata ko mai wanzuwa. Wata ayar Allah mai girma da ɗaukaka ya ce qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimul ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ka gaya wa mutane mutuwar da ake kauce mawa ba a so a haɗu da ita, to a kwana a tashi dai za a yi aron gama tsakanin mutum da mutuwa, za a haɗu, za a yi kacibis tsakanin mutum da mutuwa. Thumma turadduna ila alimul gaibi wa shahadati, sannan a mayar da ku gurin Allah masanin bayyane da ɓoye, fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ya ba ku labarin abin da kuka aikata. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, wasu Larabawa kafirai suna gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mutu su huta da wa'azi. Allah ya ce, ah, to in ma ka mutu fa, ai innaka mayitun wa innahum mayitun. Kai ɗin mai mutuwa ne, su ɗin ma za su mutu, za su koma zuwa ga Allah. Saboda haka idan ma mutum yana murnan mutuwar wani, kamar yadda wani bawan Allah yake faɗi, yana cewa murnan mutuwa murnar banza, wannan abu ne ba mai tsarmai. Ma'ana idan kana murnan mutuwar wani, to ka sani ba kai ma ba za ka tsere wa mutuwar ba idan lokaci ya yi. Kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi a wata aya, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fa humul khalidun. Mu ba mu alƙawarin wani mutum zai dawwama a duniya ba, in ji Allah. Ba mu sa ma wani mutum zai dawwama ba a duniya. Afa in mitta fa humul khalidun, in kai ɗin ka mutu, to su ɗin za su dawwama a duniyan ne? Babu. Kowa Allah mai girma da ɗaukaka ya sa mai ajalin lokacin da zai mutu. Inna ajalallahi iza ja'a la yu'akhkhar law kuntum ta'lamun. Ajalin da Allah ya sa ma kowa idan ya zo ba daɗi ba ragi, in kuna da masaniya. Saboda haka in Allah ya sa adadin lokacin mutuwan mutum, to ba zai ƙara minti ɗaya ba, ba zai rage minti ɗaya ba.
Lokacin da Allah ya anshi ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu sahabbai mamaki suke, ya ma za a yi a ce manzon Allah ya rasu? Sayyidina Abubakar ya zo ya shiga gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya buɗe fiskar manzon Allah, ya tabbatar baya motsi, ya taɓa inda numfashi yake, ya ji ba numfashi. Ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, ya yi mai addu'a, ya ce, "Kai mai tsarki ne hayyan wa mayitan." Sannan ya fito ya hau kan mumbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya yi godiya ga Allah, ya yi ma Annabi salati, ya ce, "Ayyuhan nas, ayyuhan nas, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut." Ya ku mutane, wanda duk yake bautar nan saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to yau Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Allah. Wanda kuma Allah yake bauta ma, wato Allah rayayye ne, baya mutuwa. Ya karanto aya ta Alƙur'ani inda Allah yake cewa, "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusulu, afa in mata aw qutil inqalabtum ala aqabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a, fa sayajzi Allahu shakirin." Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba face manzo ne shi, kuma manzanni da yawa sun wuce kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afa in mata au qutil, yanzu idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, shikenan sai ku juya akan dugaduganku ku bar musulunci. Wa man yanqalib ala aqibaihi, to wanda duk ya juya akan duddigensa, falan yadurra Allah shay'a, bai cuci Allah da komai ba, fa sayajzi Allahu shakirin, kuma da sannu Allah zai kyakkyawan sakamako ga bayinsa masu yi mai godiya. Wani malami yana cewa, "Allazina matu min qablina saru firashan lana wa nahnu firashan liman ba'dana." Wa'inda suka mutu suka wuce kafin mu sun zama shimfiɗan mu, a kansu muke tafiya da motoci da babura da kekuna da ƙawahu. Wa nahnu firashan liman ba'dana, haka mu ma wata rana za mu zamanto ainihin za mu kasance wato shimfiɗar wa'inda za su biyo bayanmu. Wannan yake nuna mana cewa kowa zai mutu, zai koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Wani malami yana cewa, "Walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha, wala budda min yawmin tasiru ila alqabari." Walau ishta alfan, ko da za ka shekara 1000 a duniya, thumma alfaini ba'daha, in ma duniyar bata ishe ka ba, a sake ƙara ma shekara 2000 ka ƙara dai morewa a duniyar. Wala budda min yawmin tasiru ila alqabari, to ba dai makawa akwai ranar da zaka koma kabari, ka mutu, ka zama wani abu da malaman nahawu ke kira khabaru kana, ka zama labari a kai. Saboda haka ya kamata wa'innan rashe-rashe da muke yi yau da kullum ya zama mana izina, ya zama mana wa'azi, mu gyara ma'amalolinmu, mu gyara cinikayyanmu, mu gyara maƙwabtakanmu, mu zama masu gaskiya, mu zama masu riƙe amana, mu zama masu tausayi akan al'amurra duka. Wannan wajibi ne. Wani malami yana cewa za ka ga ɗan adam yana wani tumbatsa, yana wani toroko, yana jiji da kai saboda wata ni'ima da Allah mai girma da ɗaukaka ya mai a duniya. Ya ce ran da ya mutu, wa urriya an thiyabin kana fiha, wa ulbisa ba'du saubul intiqali, wa ba'da rukubihi al-afrasa tihan yuhada baina a'naqir rijali ila qabarin yugadiru fihi fardan na'a an aqrabihi wa an mawali. Yace ran da mutum ya mutu sai ka ji masu wanka Wa urri an siyabin kana fiha, sai masu wanka su tsiretar da shi daga tufafin da yake jikin shi. Bayan an cire riga, an cire hula, an cire wando, an cire takalmi, an cire agogo, an cire komai, an gama yi mai wanka. Ana gama yi mai wanka an kammala, a kawo auduga a toshe dubura kada bayan gida ya fito, a kawo wasu audugar a toshe kunne kada wata ƙazanta ta fito ta ɓata likkafani, a kawo wani abu a toshe hanci kada wata ƙazanta ta fito ta ɓata likkafani. Sai ka ji masu wanka wani ya leƙo yana an so mai ɗinkin. In an ce an so ɗinkin, ba irin kayan nan nawa ba, ko irin kayan nan da ke jikin Sheikh Muhammad Awwal Jika, ba irin kayan da ke jikinmu ba, a'a, a koko ne ko alawayyo. Ya ce wa ulbisa ba'adu saubul intiqali, sai kuma a tufatar da mutum tufafin tafiya lahira. Wa ba'da rukubihil afarasatihan, bayan ko a da yana hawa abubuwan hawa na alfahari, ga motar zuwa biki, ga motar zuwa ofis, ga ta kai mahaifiyar shi guri kaza, ga ta kai iyalin shi anguwa, ga wadda zai fita ya bi hanya mara kyau, ga wadda za a bi a hau a bi hanya mai daɗi. Ya ce wa ba da rukubihil a farasatihan, bayan da yana hawa dokuna ko abubuwan hawa na alfahari, yau kuma gashi yuhada baina a alaƙin rijali, ana mimmiƙa shi tsakanin muyayen mutane. Wa'innan sun gaji su miƙa ma wannan, wa'innan sun gaji su miƙa ma wannan. Wai ina za a kai shi ne? Sabon gidan nan na biliyan 3, ko sabon ofis ɗin nan, ko gidan nan da ya gina? A'a, ila kabarin yugadiru fihi fardan, kabari za a kai shi shi kadai. Na'a an aqrabihi wa an mawali, ya nisanci makusantan shi da 'ya'ya da mata da 'yan uwa da abokai da sauran masoya, duk ya nisance su. Daga shi sai aikin da ya aikata. In ya aikata alkhairi fa khairan, in ya aikata sharri fa sharran. Zai je ya haɗu da Allah a wani da ake cewa yawma tubulas sara'ir, fama lahu min quwwatin wala nasir. Wannan yinin zai haɗu da shi. Wani yini ne? Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Wani yini ne wannan? Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anin yughnihi. Malam Muhammadu Awal Jika, ina wasu baitoci nan da wani ya yi mana bayani akan mutuwa, ko za ka tuna kaɗan daga cikin baitocin?
‘Yan uwa, in kun fahimta, duniyar da muke cikinta, dole kowa za ya barta, babu mai ikon tuturta, duniyan nan bai mace ba. Ɗan uwa, bar shirya fati, ƙyalacin naman faranti, tunda annabi ya yi wafati, babu mai ikon sabati, duniyan nan bai mace ba. Ɗan uwa, bari yin ɗagawa, danganin ka samu baiwa, bar ganin ka zarce kowa. Mutuwa na kewayawa, babu inda ba za ta je ba. Ran da duk aka zara ranka, ‘yan uwanka suna ta kuka, wanda bai dawo da ranka. Asu ce Allah jiƙanka, zai fi ba ta kururuwa ba. Burinsu kawai a kai ka, a saka ka a ƙabarinka, sai su zo kan dukiyarka, si rabo ba mai tuno ka, sai ka ce ba su san kaɗai ba. Da kana mulkin gidanka, yanzu ba mai girmama ka, babu sauran ba da doka, mata, ‘ya'ya da jika, sai ka ce ba su san ka da ba. Alhajin Allah kamar ka, mai cika da isa ya taka, gashi yau likkafaninka, ba a sa shadda a ɗinka, sai farin alawai ya duba. Kaga tarin dukiyarka ba ta amfani gare ka, yawan motar gidanka ba a kai ka a marsadinka, sai ka ce ba ta ka ce ba. Ɗan uwa, kar dai kamance duk kuɗin nan na kana ce, an yi magata fitacce, sai a ɗau motar itace a saka ba marsadin ba, matukan sun girmama ka.
Su ginin kabarin ganaka, daga nan sun sallame ka, ko ziyara in gaya maka sai su shekara ba su je ba. Dan uwa, in an saka ka a cikin kabarin ganaka, ko ina an toshe iska, babu mai sha'awar ta yaka ku zaman nan ba da wai ba, sai a tashi kawai a barka, daga kai sai dai halinka, sai Nakir Munkar su sauka su shigo don tambayar ka da ko baka san guda ba.
جزاكم الله خيرا. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم نقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد، واجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.